Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, har yanzu dai labarin da Dr. SS Daura wato Dr. Samiha ke ba wa ƙawarta Dr. Zainab bai ƙare ba, kuma mun tsaya ne a inda take cewa kullum na je gida hajiyarmu da Hajiya Shafa'atu na yawan tambaya ta dalilin ramata. Amsa ɗaya nake basu shine karatu ne ke sa ni rama, tunda muna shirin zana jarabawar shekarar ne. Idan na gaya musu nakan ga kamar ba za su yarda da batuna ba. Shi kansa abbanmu ban san idansa na tsaye a kaina ba, sai wani zuwa da na yi gidan ya kira ni ya sa ni a falinsa ya mayar ya rufe ya shiga tambaya ta abin da ke damuna. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ina son Ma'aruf, ba zan iya faɗan aibinsa ba, don haka duk iya yadda mahaifina ya so ya ji matsalata na dage a magana ɗaya na ce karatu ne ya sa ni gaba. Mahaifina ya jinjina kai yana kallo na ya ce da ni, ina ƙaunar ki Samiha, don haka kada ki yi mamaki idan na ce maki ina jin damuwarki a jikina. Tsawon lokacin da kika ɗauka a ɗakin mijinki, kullum gani nake yi tamkar akwai abin da kika rasa a gidan aurenki. Na yi ƙasa da kaina a dalilin hawayen da ke ƙoƙarin saukowa a saman kuncina. Mahaifina ya ci gaba da cewa, Samiha, ki kasance mai haƙuri, musamman ma ga mijinki. A kullum ki daina tuna irin jin daɗin da kika samu a gidan nan. Kasancewar mijinki ba shi da shi, bai da kuma arzikin da zai iya biya miki buƙatu irin buƙatun da muke biya miki a baya. Amma ina son ki yi min alƙawari guda ɗaya. Cikin ƙwalla na ce da shi, wani irin alƙawari ne Abba? Ya ƙara gyara zamansa. Ina son ki yi min alƙawarin duk abin da kike so, komai tsadarsa da kika san mijinki ba zai iya yi miki shi ba, ki gaya min, ni zan yi miki ko menene shi kuwa, matuƙar ina raye. Ni dai fata na kawai ki zama mai biyayya a gidan aurenki, ki zama kuma mai tausaya wa mijinki tare da tabbatar da zaman lafiya ke da shi. Na ɗaga kaina a hankali na ce da shi, Abba, na yi maka alkawarin hakan, na kuma gode, Allah ya bar mu tare. Ya yi ɗan murmushi kaɗan ya ce da ni, amin Samiha, Allah ya yi miki albarka. Na ce amin Abba, na gode. Ya ci gaba da yi min nasihohi masu shiga jiki, wanda har ya sallame ni na koma gida, maganganunsa na tsumani gami da ƙara jefa min tunanin mafita, wato hanyar da zan bi na samo zaman lafiya ni da mijina, hanyar da zan samo mijina daga mummunar biyayyar da yake yi wa yayar Sahabi, domin dai ita ce kaɗai matsalata a rayuwata da Ma'aruf. Hanyar da zan mai da mijina nawa kawai nake nema, da kuma hanyar da zai rinƙa tsarawa kansa rayuwar da ta dace da shi, ba wani ya tsara masa ya bi ba. Amma na rasa hanyar da zan bi domin al'amarin ya fi ƙarfina.
A haka har muka samu shekaru 2 da aure, wanda a lokacin ina shekara ta ta ƙarshe ne a makaranta, wanda kammala karatun zai bani damar zama cikakkiyar likita. To a lokacin Yaya Habi ta ƙara sa min karan tsanar wai har yanzu na ƙi na haihu saboda ina karatu. To Ma'aruf aure zai ƙara, tana nan tana ta lalubo masa mata. Jama'a, na rasa laifina ga Yaya Habi, na rasa abin da na yi mata, da ta kasa saka min da irin halaccin da na yi mata. Na dage na auri ƙaninta, na ƙina wa ɗan uwa saboda son ƙaninta da nake yi, amma duk ban yi mata gwaninta ba. A lokacin da na taɓa yi mata tambaya makamanciyar wannan, murmushi ta yi ta ce da ni, laifinki ɗaya ne Samiha, da kike neman ki raba ni da ƙanina, da kike son ya tare a kanki, ke kaɗai ba kya son ya zo inda nake. A son ki sai dai duk abin da zai yi, ya yi a kansa ko a kanki, wanda ke kin san ba shi yiwuwa, domin lokacin da na sha wahalarsa kina ina. Cikin hawaye sosai na ce, ba ni da nufin raba ki da ɗan uwarki, illa kawai ina son ki bar mu, mu yi rayuwar aurenmu yadda muke mafarki ne. Ta girgiza kai, kina mafarki ne, idan kina tunanin na ƙyale ki ki mallake min ɗan uwa ta hanyar bin duk abin da kike so, to kin tafka babban kuskure, dole ya yi min biyayya, dole na ci moriyarsa fiye da ke ma. Wannan wani irin jaraba ce na afka. Shin Yaya Habi wace irin masifaffiyar mata ce ita? Dole ta sa na kwashi damuwata na kai ga Gwaggo Saude. Ban rage mata komai ba, ranta ya ɓaci ƙwarai da gaske, ta kuma tausaya min. Don haka ta bar ni a gidanta, ta fita da kanta ta samu ɗan aike ya je gidan Habi ya kira mata Ma'aruf. An ɗan ɗauki lokaci bayan dawowar ɗan aiken sannan Ma'aruf ya zo gidan. Ganina a gaban Gwaggo Saude ina kuka ya tayar da hankalinsa, ga kuma fuskar Gwaggo Saude a cushe, ranta a ɓace. Da kansa ya samu waje ya zauna yana tambayar abin da ke faruwa. Cikin ɓacin rai Gwaggo Saude ta fara yi masa magana. Ma'aruf, daga kai har Habi, kun bani mamaki wallahi. Me Samiha ta muku ne da ta cancanci wannan daga gare ku? Ko har a cikin shekaru 2 kun manta da yadda aka yi aurenku? Duk irin halaccin da taimaka ba ka gani, ba za ka iya yi mata adalci ba, ba za ka iya sauke nauyin hakkinta a kanka ba. Ya yi ƙasa da kansa yana cewa, Gwaggo, ni ban fahimci maganarki ba. Me ta ce mun yi mata ne ni da Yaya Habin? Gwaggo ta watsa masa wani irin harara ta ce da shi, mulkin mallakan da Habi ke yi a gidanka ne ya isa haka, matsayinta a gunka daban, matsayin matarka a gunka daban. Babu dalili a ce duk abin da za ka yi ma matarka dole ya biyo ta hannun yayarka. Wannan ai rashin adalci ne. Me yasa za ka bari haka ta dinga faruwa ne? Me laifin Samiha da za ta dinga fuskantar wannan butulcin daga gare ku? Ko ko laifinta kenan don ta nuna maka so da ƙauna ta aure ka? Ga tsananin mamaki na sai na ji Ma'aruf ya ce, wannan duk ƙagen Samiha ne, ni babu wani mulkin mallakan da Yaya Habi take yi a gidana. Illa iyaka dai na fuskanci Samiha ba ta son tarayya ta da ita, a dalilin tana ƙaunar farin ciki na, tana kuma ƙoƙarin kawo gyara a zaman aurenmu. Ni kuma a gaskiya ban auri matar da za ta wulaƙanta Yaya Habiba na sa mata ido. Samiha gaba ɗaya ta raina ta, ba ta ɗaukar magananta balle a je batun yin biyayya. Da wannan kawai suke ɓatawa da Yaya Habi, domin Yaya Habi mace ce mai son abita, amma tsawon wannan lokacin Samiha ta ƙi gane hakan. To me zan yi Gwaggo? Na gaya mata matsayin uwa da uba na ɗauki Yaya Habi, to me zai sa ita ba za ta girmama min ita ba? Ta yaya zan iya Yaya Habi saboda matata? Meye laifin Yaya Habi don Allah a nan? Ido kawai na ɗora masa ina mamakin ƙin gaskiyansa a zahiri. Gwaggo Saude ta numfasa ta ce, na ji maganarka, amma lallai ka taka mata birki, ka rungumi matarka ku zauna lafiya. Batun haihuwa kuma, ai ba ita take ba wa kanta haihuwa ba, haihuwa ta Allah ce, kuma baiwa ce. Don haka kada ta ƙara fitinarta akan haihuwa.
Aure kuwa da take ikirarin za ta sama maka ka aura, wannan ya rage ruwanku, domin ba don Samiha kaɗai aka halicce ka ba, kana da damar ƙara uku bayan ita ma. Amma kada ku sake ku ce za ku ƙara aure ne saboda Samiha ba ta haihu ba, domin da izinin Ubangiji har jikokinta sai mun gani. Kuma duk abin da za ku yi ku yi, ku ji tsoron Allah, domin Samiha amana ce a hannunka. Jin bai da niyyar ƙara yin magana ya sa cikin fushi Gwaggo ta ce da shi, maganar kenan, kana iya tashi ka tafi idan kun gyara don kanku, idan ma ba ku gyara ba don kanku. Ba tare da ya ce uffam ba, ya tashi ya kakkaɓe rigarsa ya fice, ko kallo na ma bai yi ba. Bayan tafiyarsa ne haƙuri Gwaggo take ta bani, haka zalika ban bar gidanta ba sai da na sa ta yi min alkawarin ba za ta gaya wa kowa halin da nake ciki ba. Shi ko Ma'aruf yana fita gidan Yaya Habi ya koma, duk abin da ya faru sai da ya gaya mata, bai rage mata komai ba. Na san hakan ne a dalilin yadda tunda ya dawo da daddare ya sa ni gaba da bala'i, wai don me zan je na gaya wa Gwaggo ƙarya da gaskiya saboda na zubar masa da darajar shi da yayarsa. Ko daga jin irin maganganun ɓatancin da ke fitowa daga bakinsa, ka san cewa Yaya Habi ta tura shi matuƙa. Domin tun ina iya maida masa amsa har na gaji na rushe da kuka har ya gama ya kwanta ya yi barcinsa, kuka nake yi na rasa inda zan sa kaina, komai ya kwance min. Anya kuwa mafarkina na ƙarshe a rayuwa da ta Ma'aruf zai tabbata kuwa? Shin ko na yi kuskure ne a can baya? Allah ya jarabce ni da haka, domin tabbas na san da Mus'ab na aura da ban fuskanci wannan ba, to amma shi ma ai ba zan iya da halin nasa ba ne. Ni kam a ganina ban yi wani kuskure ba don na ba zuciyata abin da take so. To shin ya zan yi da Ma'aruf ne da yayarsa? A daren ban rintsa ba, domin alola na gabatar na shiga yin sallan nafilfilu, ina roƙon Ubangiji ya yi min maganin Yaya Habi, domin dai addu'ar ita ce kawai mafitar. Washe gari har Ma'aruf ya tafi wajen koyarwarsa bai kula ni ba, ni ma ido kawai nake binsa da shi har ya tafi ƙarfe 10:30 daidai. Yaya Habi ta yi min dirar mikiya, faɗa take tana ƙarawa, ita ma duk a dalilin wai na kai ƙararsa wajen Gwaggo Saude. Yaya Habi har tana faɗin dama tun farko abin da nake tunani kenan a game da auren Ma'aruf. Ina tsoron kada ya auro wacce za ta raba mu, ashe ni hakan Allah ya ƙaddaro min. Haƙiƙa da na san burinki kenan na raba mu, da ban ɓata lokacina wajen zuwa ina roƙon a aura masa ke ba, ai dole ma na ƙara masa aure. Ko na dace na sami wacce za ta ƙara kusanta ni da ɗan uwana. Cikin kuka na ce da ita, ai duk matar da zaki sa a auro ba za ta zama min matsala kamar yadda kika zama mini ba, kuma ni duk duniya ba ni da kishiya da ta wuce ke, akan me za ki kafa min ƙahon zuƙa? Bayan ɗan uwan naki yana tsare da ke, ya fi son ki ma da ni, to me abin kishi da ni don Allah ki gaya min. Wannan kalma ta cewa ita ce kishiyata ya ɓata mata rai, domin haukacewa ta yi da faɗa kamar za ta arbaki, har tana ƙara nanata kalmar da na tsana na cewa Ma'aruf zai ƙara aure tun da dai ni juya ce. Daga nan ta ficewarta abinta tana dukan iska. Nan na rushe da kuka, ina kuka mai ƙarfin gaske, kukan da duk wanda ya ji sai ya tausaya mini. Tun daga ranar rigima ta ɓalle sabuwa, ba ruwan Ma'aruf da ni, domin ya ce in dai ban je na ba wa Yaya Habi haƙurin maganganun da ta gaya masa ba cewa na gaya mata, to ba ruwansa da harkata. Sai da muka kwashe wata 3 a haka, duk na rame na yi baƙi, sai da na ga babu sarki sai na Allah, domin ina buƙatar shiri da mijina. Sannan na je na bata haƙuri har gida, nan ma sai da ta gaya min maganganu son ranta, sannan ta ce ta haƙura, amma na kiyayi gaba. Sai a lokacin na samu Ma'aruf ya komo ta kaina. Ina cikin wannan taskunne abbanmu ya kwanta ciwo. Ciwon da ya dugunzuma kowa ya jefa mu cikin tunani, musamman ma ni da nan da nan na ƙara kwantsamewa.
Ya kwanta a asibiti ya fi a ƙirga ana sallamarsa, a yayin da Alhaji Abdullahi ya sa malamai su dinga yi masa saukar karatu da addu'o'i domin neman waraka. A wannan lokacin muka fara jarabawa mai matuƙar zafin gaske. Ni dai ina ga Allah, domin a lokacin abin ya yi min yawa, wai shege da hauka. A daddafe na samu na kammala jarabawa ta, na dawo gida gaba ɗaya na tare a dalilin ciwon Abba. Amma yawan ƙorafin da Ma'aruf yake yi min akan Yaya Habi ba ta son zamana a gidanmu ya sa na haƙura na dawo domin gudun samun saɓani da shi. Don a lokacin abu kaɗan yana iya illata min zuciyata domin tashin hankalin da nake ciki. Sai dai kullum ina zuwa duba Abba a gida, ita ma Yaya Habin tana yawan zuwa duba shi, da Ma'aruf shi ma yana zuwa. Yaya Mus'ab ma ya zo duba shi, wanda har zuwa lokacin da nake da shekaru 3 da aure bai yi aure ba. Ga matar Yaya Bello nan cikin haihuwa na biyu ne a jikinta. Tun suna faɗan suka gaji suka sa masa ido. To wannan zuwan da ya yi ne abbanmu ya tabbatar masa idan har yana sha'awar ya ga aurensa to kada ya wuce wannan tunanin, domin shi ajalinsa kawai yake jira. Wannan maganar ta tayarwa da kowa hankali, musamman ni da Mus'ab. Don haka ya riƙe hannun abbanmu kam yana ƙwalla ya ce, "Kai ne za ka yi min walicin Abba, ba za ka mutu ba sai ka ga aurena, domin a yanzu na samu matar da zan aura, sunanta Nafisa, a Jos take ma. Nan kuma muka haɗu da ita a dalilin wani aiki da ya kai ni. A yanzu sun buƙaci magabatana, komai yana hannunku Abba." Duk ɗakin babu wanda bai yi murna ba, musamman ma Alhaji Abdullahi, Hajiya Shafa'atu mahaifiyata da Yaya Bello da ni kaina. Na ji daɗi, balle Abba da ya shiga murmushi yana nuna jin daɗinsa a fuskarsa cikin hawaye. Yaya Mus'ab ya tashi ya yi ficewarsa, a yayin da na tashi nima na bi bayansa. Tsaye na tadda shi a bakin zaure yana goge hawayensa sosai. Na tsaya a bayansa a hankali na ce da shi, "Yaya Mus'ab." Ya san muryata ce, don haka ko juyowa ma bai yi ba, domin zan iya cewa cikin shekaru 3 da na yi aure ban yi magana da shi ta kai sau 5 ba. "Na'am," ya amsa a gajarce. Na yi ɗan gyaran murya na ce, "Na gode da za ka cika ma Abba burinsa kafin ya bar gidan duniya, domin a kullum yana yin maganarka, yana damuwa da rashin yin aurenka, domin yana ganin kamar rashina ne ya hana maka yin auren, yana ganin ko har yanzu kana suna ne shine dalili." Juyowa ya yi gaba ɗaya ya tarwatsar min da idanuwansa a kaina, ya ce cikin dasasshiyar murya, "Dalilin da Abba yake tunani sam ba shi ne dalilina ba, domin ina son ki sani tun a baya na daina son ki, Samiha, ba na son ki, ba na jin kina raina, rashinki ba zai taɓa hana ni yin aure ba. Tun daga ranar da kika ce ba kya suna, ni ma na haƙa rami na binne ki. Ni a gare ni ma tuni na daɗe da jana'izarki, ba ki a cikin lissafina. Don haka zai fi cancanta duk sanda wani ya ƙara faɗin irin wannan dalilin Abba game da rashin yin aure na, ki gaya masa cewa lokaci ne kawai bai yi ba, da kuma ya yi lokacin yanzu gashi zan auri Nafisa mai sona da ƙaunata, wacce ni ma nake santa fiye da tunanin masu tunani." Yana gama faɗin haka ya ƙarasa ficewa daga zauren. Turus na yi jikin bango, komai a jikina ya saki. Maganganun Yaya Mus'ab sun yi matuƙar kashe min jiki. Na samu kaina da tsanar maganganun domin sam ba su yi min daɗi ba. Wani irin zafi ya ɗauka a kaina ne haka? Hawaye na shiga yi sosai, ina da na sanin biyoshin da na yi ma, domin da ban yi masa magana ba, da ban ji wannan mummunan kalamin ba. A cikin watanni 4 aka ɗaura wa Yaya Mus'ab aure da Nafisa, nan gidan Alhaji Abdullahi aka gyara masa ɗaki, inda za ta yi wata kafin ya ɗauke ta ya koma da ita Lagos. A lokacin jikin Abba na ya ɗan yi kyau, sai dai kuma mako 2 bayan bikin ciwon ya ƙara tashi gadan-gadan. Duk ya ƙara rabkewa. A lokacin na yi sintirin zuwa gida. Haka zalika duk da ciwon na damuna bai hana ni fuskantar bala'in halin izgilanci na matar Yaya Mus'ab ba. Ba ta da sauƙi.
Idan na shiga gidan ni ko kula ni ma ba ta yi, hakan yasa ni ma na watsar da batunta a gefe, domin hatta Hajiya Shafa'atu na lura da ɗabi'un Nafisa da mu'amalar rayuwarta ba su yi mata ba, ba ta jin daɗinta ko kaɗan. To me ake da irinsu dama? Domin dai jinsin Nafisa bai yi mata ba gaba ɗaya, sai daga baya aka gane cewa musulunta ta yi. Hakan ya sa duk ta fara ficewa dangi a kai, dan dai an matsu yaya Mus'ab ɗin ya yi auren ne kawai, amma tabbas da an yi masa bore. Amma tabbas da an yi masa bore an ce ba zai aure ta ba saboda munanan ɗabi'unta. Don maimakon ta zama macen ƙwarai yadda halinta zai sa a sota, a'a, sai kuma aka yi rashin sa'a ba ta da halin ƙwarai kwata-kwata, ga rashin kunya kamar ɓeran gida. Mako 4 cif bayan bikin yaya Mus'ab aka mai da Abba asibiti. A dalilin gaba ɗaya ma yanzu ya daina fitsari da kansa, duk bayan kwanaki 2 ake tace fitsarinsa a fitar da shi. Hankulan kowa ya tashi domin maganar gaskiya mun fara cire rai ma da Abba, da yake kuma Allah baya barin wani domin wani, dan da yana bari ko dan ni kaɗai ma ya bar mini Abba na. Shi yasa nake son sa fiye da kima, amma ina. Safiyar ranar wata Juma'a da ba zan taɓa mancewa da ita ba a iya tsawon rayuwata, mahaifina, jigona, abin tunƙahona, mai ƙaunar farin ciki na ya koma ga mahaliccinmu, wanda tun da na tabbatar da hakan na yanke jiki na faɗi, ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai da na farfaɗo na ganni kwance a gadon asibiti da ƙarin ruwa a hannuna. Ɗakin cike har da Ma'aruf yana zaune a gefena, ya zura hannunsa a cikin nawa ya ɗora min ido da kuka na farfaɗo ina kiran Abba. Hakan ya sa yaya Aminu ya fice da sauri ya kira likita. Likita na zuwa ya kama ni yana faɗin, ba mu buƙatar ki rinƙa motsa jikinki da ƙarfi kin ji ko, domin kina ɗauke da ƙaramin ciki da ba zai iya juran irin wannan jijjigar da kike yi ba. Don haka idan kika ci gaba da yin hakan muna iya yin asarar juna biyun da ke tare da ke. Ga farin ciki wannan ga baƙin ciki, sai dai baƙin cikin ya rinjayi farin cikin. Kuka na ƙara fashewa da shi a yayin da cike da murna Ma'aruf ya ƙara riƙe ni da ƙarfi yana cewa, Samiha, ki taimaka min, kin ji dai abin da likita ya ce, kada mu yi asaran abin da muka daɗe muna addu'ar Allah ya azurta mu da shi. Ido kawai na sa masa ina kuka sosai mai ban tausayi, a yayin da sauran jama'ar ɗakin suka ci gaba da bani haƙuri da nuna mun mahimmanci na rungumar kyautar da Allah ya bani. Bayan wacce ya bani ya karɓe abinsa, yaya Aminu yana kuka ya ce da ni, Abba addu'ar mu kawai yake so, domin tuni muka kai shi gidansa na gaskiya. Samiha, haƙiƙa mun yi rashi. Gaba ɗaya muka ƙara rushewa da kuka mai ban tausayi, haƙiƙa kam mun yi maraici. Don samun uba irin Alhaji Sadiq Daura sai an tona, yana ƙaunar mu, yana son darajar mu, har yau ban daina kukan rashinsa ba. Mako na ɗaya cif a gadon asibiti a lokacin tare da Gwaggo Saude ne jinya, domin ita ke jinyata. Yaya Habi sai dai ta zo ta duba ni ta tafi, duk da tana cikin murnar samun cikina. Bayan an sallame ni ma sai da na ƙara mako ɗaya ina kwance a gidanmu a dalilin rashin sukunin da nake ciki. Tuni mahaifiyarmu ta fara takaba, idan ka gan mu dole ka tausaya mana, domin a zahiri mun tabbata marayu. Shi kansa Ma'aruf ya yi sanyi, kullum sai ya zo gidanmu ya duba ni. Kafin daga bisani na rungumi ƙaddara na koma gidan mijina a bisa umarnin Yaya Bello da ya ce bai ga amfanin zamana a gida ba bayan ina da gidan miji, tun da ta faru ta ƙare. Don haka in tarkata na koma gidan mijina na ci gaba da addu'ar daidaituwar lamurana. Rasuwar mahaifina ta ci gaba da taɓa ni a yayin da na ci gaba da renon cikina wanda Ma'aruf ya ƙwallafa rai a kansa, sai dai duk da haka ina ganin alamar tamkar yana cikin damuwa. Haka zalika kullum yana gidan Yaya Habi, ko gajiya ma baya yi. Hakan ya sa gaba ɗaya na tattara na sa masa ido. Idan ya dawo sannu da zuwa, bayan wannan Ba abin da yake shiga tsakanina da shi, ramata ta ƙara yawaita. Gashi tun da ciki na yayi wata 3 kullum bana wuni lafiya, haka zalika duk abin da na ci sai na amayar da shi. Gaba ɗaya duk na yi fari na dausashe tamkar bani da jini a jikina. Iyayi na yi da ƙoƙari na yi domin Ma'aruf ya kai ni asibiti, amma kullum sai ya ce min wai sai an yi albashi, idan kuma aka yi albashin ya kwashi kuɗin sai dai ya kai ma Yaya Habi, ko ƙwandala ba zan gani ba. Illa iyaka idan ya tashi dawowa ya taho min da ƙullin magungunan gargajiya, wai Yaya Habi ta ce ciwo na ba na asibiti ba ne. Na jiƙa wannan maganin na sha, a zahiri Yaya Habi ta zama min matsalar rayuwata, na rasa lokacin da zan samu ‘yanci na. To masu sauraron mu, a dai ci gaba da bin mu cikin labarin da Dakta Samiha take ba wa ƙawarta Dakta Zainab. Domin jin ci gaban shirin sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai wanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.